Barkanmu da wannan lokaci, fatan an yini lafiya. A fans ɗin Barcelona, kuna ina? Ina miƙo gaisuwa kuma ina mai baku haƙuri saboda rashin kawo labarai a kan lokaci kwana biyu. Na ɗan yi tafiya ne, kuma inda nake ba space ɗin da zan yi labari saboda hayaniya, kuma wasu abubuwa da nake amfani da su domin kawo labaran na bar su a Kano. So a yanzu dai akwai labarin da na ga ya zama dole in sanar da ku domin ku san da hakan. Mu ji menene ra'ayinku game da labarin da zan faɗa. So kamar yadda na sanar da ku a videos ɗina na baya cewa Barcelona sun yarje ma Ronald Araujo ya buga ma ƙasar su Uruguay ball a kofin World Cup da ake bugawa a yanzu. Sai dai Barcelona sun gargaɗi Uruguay da kada a yi amfani da Ronald Araujo a wasa har sai an juya daga group stage a kofin na World Cup. Amma a yanzu haka mun samu labarin cewa coach ɗin Uruguay mai suna Diego Alonso yana so zai yi amfani da Ronald Araujo a wasan gobe da za a buga da Korea, wanda hakan kuskure ne sosai, hakan zai iya sawa Ronald Araujo ya fama ciwonsa. A yanzu haka dai Barcelona sun yi gaggawar tura likitocinsu guda biyu domin zuwa Qatar don su binciki lamarin. Idan har ya tabbata cewa Diego Alonso zai amfani da Ronald Araujo a wasan gobe, to tabbas Barcelona za su ɗaukaka ƙara zuwa ga FIFA domin su duba lamarin. Mutum ne yana da ciwo bai warke ba, kuma za a ce za a saka shi a wasa, hakan kuskure ne. Kuma idan har aka sa shi a wasa ya tafi injury, to asaran akan Barcelona yake, saboda su suke taking responsibilities ɗinsa gaba ɗaya. A kowane rana dai Ronald Araujo yana samun nasara wajen samun lafiya daga injury da ya tafi. Hakan ya sa coach ɗin na Uruguay yake tunanin cewa ai ya cancanci ya buga wasan gobe, kuma har yanzu Ronald Araujo bai warke ba. Muddin ya sake ya saka Ronald Araujo a wasan gobe, to tabbas komai zai iya faruwa. Shin menene ra'ayinku game da wannan labari da na kawo? Kun goyi bayan a saka Ronald Araujo a wasan gobe ko a'a, bai kamata a saka shi ba, a bar shi sai ya warke?